الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 24 ga watan Jumadal Akhira, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 6 ga watan, a ranar 6 ga watan 1, 2024 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine zai zama majalisi na 110 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 337 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 143. Kafin nan muna addu'a ga kawunanmu da kuma wannan ƙasa tamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya ƙara kawo arziki da wadata. Masu nufinmu da sharri, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare mu daga sharrinsu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimaki shugabanninmu da jagororinmu akan jagorancin da suke yi. Mu kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ikon yin da'a da biyayya a cikin abin da bai saba wa Allah ba. Malam zai karanta aya ta 143, faɗin Allah Ta'ala: wa laqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Allah Ta'ala ya ce: wa laqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Anan ci gaba ne da tunatar da waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake fuskanta da magana, wanda su ne muminai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan a baya an tabbatar musu da cewa bayan da za a yi mutum ya shiga aljanna haka kawai ba tare da ya yi ƙoƙari ba wajen jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, ba tare da ya yi haƙuri ba a wajen bin Allah. Bayan da za a yi mutum ya shiga aljanna sai da jihadi da taimakawa addinin Allah da ƙoƙari don ɗaukaka kalmar Allah da kuma yin haƙuri a wajen yi wa Allah ɗa'a da haƙuri da saɓon Allah da kuma haƙuri a kan ƙaddarori da Allah yake jarabtar bayansa da su, sannan mutum ya samu aljanna. Sannan sai aka ce kuma walaƙad kuntum tamannawna al-maut, aka ce wato walaƙad kuntum tamannawna al-mauta. Allah Subhanahu wataala ya ci gaba da tunatar da su abinda ya kasance daga gare su, abinda ya faru daga wajensu na gurin mutuwa, wani gurin shahada a cikin ɗaukaka kalmar Allah. Al-maut anan ana nufin shahada, abinda suka yi ta yi na gurin mutuwa ta shahada, mutuwa akan hanyar Allah, mutuwa a wajen ɗaukaka kalmar Allah. Sun kasance suna gurin wannan. Suwa ake fuskanta da magana? Su ne muminai waɗanda ba su rabauta ba da shahada a yaƙin Badar. Lokacin da aka yi yaƙin Badar ba su rabauta da shahada ba, ‘yan uwansu sun yi shahada, to sai suke gurin ina ma a ce su ma suna daga cikin wanda suka yi shahada. Kenan khitab ne wanda ya ƙunshi wa'azi da hanzari da kuma zargi duka a lokaci guda. Ana yi musu wa'azi, Sannan kuma ana gabatar musu da hanzari akan abin da ya faru da su a yaƙin Uhud. Sannan kuma ana zargin su akan abin da ya faru daga gare su na gurin mutuwa, kuma da suka ga mutuwar sai aka samu waɗanda suka kasa daurewa. Wawun ɗin nan da aka buɗe ayat da ita atifa ce, ko kuma ta zama wawun ce haliya. Da Allah ya ce walaqad kuntum, an akkada wannan jumla, an akkada ta da abubuwa da ake ƙarfafa magana da su domin a tsayar da hujja a kansu, domin a tabbatar da hujja a kansu. Aka akkada jumlar da abubuwa da ake ƙarfafa magana da su har guda uku. Na farko aka ƙarfafa ta da rantsuwa wadda za ka ƙaddara, alƙasmul muqaddar, rantsuwa da za ka ƙaddara, inda kaga lamun ɗin nan ana ce mata lamul qasmi, ana ƙaddara rantsuwa a gurin. Sannan ga lamun ɗin da ta abko a jawabul qasmi ɗin wadda ta zo walaqad ɗin nan, lamun ɗin da ta zo a jawabul qasm, za ka ƙaddara rantsuwa. Rantsuwa abu ne da ake ƙarfafa magana da shi. Sannan ga lamun ɗin da ta faɗo a jawabul qasmi ɗin, shi ma wannan ƙarfafawa ne. Sannan ga qad at-tahqiqiyya, shi ma ƙarfafawa ne. Aka ƙarfafa jumlar da abubuwa da ake ƙarfafa magana da su har guda uku, kamar ana sauke su a masaukin masu inkari. Aka ce haƙiƙa kun kasance kuna gurin mutuwa, ana kuna gurin shahada, ay kuntum fima mada tamannawna al-maut, kun kasance a cikin abin da ya shuɗe a baya, kun kasance kuna ta gurin mutuwa, min qabli an talqahu, gabanin ku haɗu da shi, shi mutuwar. Wanda sun kasance kamar da Ibn Jarir at-Tabari yake faɗa a tafsirinsa, sun kasance suna gurin mutuwa fi sabilillah, ba wai su mutu akan shimfiɗa ba. Kuma abin da ya janyo gurin, yake cewa lokacin da aka samu mutane da yawa ba su fita yaƙin Badar ba, an samu jama'a da yawa daga cikin sahabbai ba a fita yaƙin Badar da su ba, domin yaƙin Badar ba a fita da niyyar yaƙi ba, an fita ne domin a tare ayari na Abu Sufyan. Don haka ba kowa ba ne ya fita daga Madina, sai wasu kaɗan daga cikin mutane da ba su wuce mutum 310 wani abu ba. Sun fita ne don su tare wannan ayarin, abin da yake ɗauke da shi na kayan kasuwanci da suka saro ko suka sayo daga Sham a ƙwace, a matsayinsu na wanda ake yaƙi da su. Kuma galibin dukiyar ta musulmi ce wadda suka yi hijira suka bari, suka mamaye, suka kwashe, suke kasuwanci da ita. Amma Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da hikimarsa ya kaddara za su haɗu da maƙiya a yaƙi ba tare da an yi alkawarin yaƙi ba. To da aka yi yaƙin sai aka samu su daga cikin sahabbai sun yi shahada, wajen mutum 13 ko abin da ya kama da haka sun yi mutuwar shahada a yaƙin Badar. To waɗanda ba a fita yaƙin da su ba, to sai suka yi ta gurin ina ma a ce su ma suna daga cikin wanda suka yi shahada, ina ma a ce sun fita wannan yaƙin, an fita wannan yaƙin da su, su ma sun samu mutuwar shahada, musamman matasa samari daga cikinsu. Har ya kasance lokacin da kafirai suka taho yaƙin Uhud, lokacin da annabi ya nemi shawarar sahabbai me ya kamata a yi, mu tsaya cikin garin Madina su iske mu, in ya so mu yaƙe su, muna cikin gari, mata suna yaƙi daga sama, mu ma muna yi daga ƙasa, ko kuma mu je mu tunkare su. Amma shi annabi sai ya ba da shawarar, ni abin da nake ba da na shawarar mu tsaya, saboda ya yi mafarki wanda mafarkin a cikin mafarkin yana fassara shi da Madina ganuwa ce. Ya yi mafarkin silke, yana sanye da silke, da haka wannan silke ya fassara shi da Madina kamar wani ganuwa ce wadda in mun tsaya ciki za mu samu kariya, in sun tsaya can ba su shigo ba mun wadatu daga sharrinsu, in ma sun taho to za mu farmake su. To amma da yawa daga cikin sahabbai, musamman matasa da waɗanda ba su halarci yaƙin Badar ba, da kuma Hamza ɗan uwan mahaifin manzon Allah, suna daga cikin wanda su suka fi wato ainihin rinjayar da ɓangaren a fita. Haka galibi sa suka yi a fita, su ba sa son a tsaya cikin Madina, musamman waɗanda ba su fita yaƙin Badar ba, saboda suna cike da gurin shahada fi sabilillah, kamar yadda 'yan uwansu suka yi shahada a yaƙin Badar. Daka suna gurin mutuwa, suna cewa ya laitana kharajna, ya laitana qutilna fi Badar, ina ma a ce mun fita yaƙin Badar, ina ma a ce an kashe mu ma a yaƙin Badar. Suna ta gurin mutuwa. A lokacin da yaƙin Uhud ya zo, manzon Allah ya daura silke, Bayan sun yi rinjayi akan cewa a fita, Annabi ya shiga cikin gida da shi da Abubakar da Umar, suka sa masa kayan yaƙi. Bayan ya shiga yana cikin gida kuma sai suka yi nadama, kar ya zama mun tursasa Annabi ya yi abin da ba cikin ransa yana so ba. Da ya fito sai suka ba da shawara, in kana ganin fitan nan ba ka son sa, to muna goyon bayan a tsaya. Ce a ai ba zai yi ba, ba zai yi ga Annabi ba idan ya sanya kayan yaƙinsa ko ya sa silken yaƙinsa ya kuma kwance shi a haka. Dole sai an fice an yi yaƙi, sai Allah ya yi hukunci tsakaninsa da maƙiya. Da aka dole fita ya zama dole, aka fita wannan yaƙin. To lokacin da aka fita da yaƙin ya yi tsanani, a karan farko musulmi sun ci nasara. Daga baya sakamakon wasu dalilai da suka faru wanda mun san su, al'amarin ya juye, al'amarin ya juye, kafirai suka zagayo ta baya, aka yi wa musulmai ƙofar rago. To a lokacin wasu suka tsaya suka kafe suka daure, wasu kuma suka tsorata suka gudu, wasu suka tsorata suka gudu, wasu sun daure sun yi haƙuri, wasu aka kashe su a nan, aka kashe wajen mutum 70 da wani abu, wasu kuma aka ji musu rauni har suka cikawa Allah alƙawalin da suka yi masa, wasu kuma suka gudu. To waɗannan da suka gudu ɗin su ne ake aibatawa abin da suka yi a nan kafin Allah ya yafe musu. Yake cewa laqad kuntum tamannawna al-mauta, haƙiƙa kun kasance kuna gurin mutuwa. At-tamanni, aka ce tamanni shine mutum ya nemi abin da yake da wahalar samu kuma ba zai yiwu ba a same shi, wanda shi ake cewa at-tamanni, abin da samuwarsa yana wahala ko da zai samu sai can ba a rasa, ko kuma ya zama ba zai ma yiwu a same shi ba, shi ake cewa tamanni. Shi yasa tamanni yake faruwa a tattare da abin da yake mustahil ne, yana faruwa akan al'ashiya al-mustahila. Galibi ana amfani da kalmar tamanni akan abin da yake mustahil, kamar yadda wani mawaki ana kiransa Abul Atahiya Ismail bin al-Qasim al-Anazi yake cewa ala laita shababa ya'udu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashibu. Yake cewa ina ma, ala laita shababa ya'udu yawman, ina ma a ce samartaka wata rana ya dawo bayan ya tsufa, yake rera wannan baitin. Ina ma a ce samartaka ya dawo wata rana in ba shi labarin abin da furfura ya yi, abin da tsufa ya yi min. To wannan shi ake cewa tamanni, domin ƙuruciya ba zai taɓa dawowa ba idan ya riga ya tafi. Idan mutum ya riga ya tsufa ba inda za a iya sake dawowa yaro. Kaga wannan shi ake cewa tamanni, ba a ce masa raja. Ar-raja shine abin da ake fatan samuwarsa, amma tamanni shine abin da galibi mustahil ne samuwarsa. Wani lokacin yana kasancewa a cikin abin da yake da wahalan samu, amma wannan qalil ne, kaɗan ne a larabci a samu kalmar tamanni an yi amfani da ita ga abin da yana iya samuwa. Kenan sun kasance suna gurin mutuwa a cikin zukatansu, suna gurinsa. Mai gurin mutuwa, me yasa aka kira abin da suke guri tamanni? Shine gurin ina ma a ce an fita da su yaƙin Badar, su ma sun mutu a yaƙin Badar. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba, saboda yaƙin Badar ya riga ya wuce, ya riga ya wuce. Da haka ko gurin da suke yi na ina ma a ce sun fita yaƙin Badar an kashe su, abu ne da ba zai yiwu ba. Sai dai sun kasance suna gurin haka a cikin zukatansu, ina ma a ce sun samu haka, a ce sun yi mutuwar shahada, an kashe su a cikin hanyar Allah, min qabli an talqahu, kafin su haɗu da mutuwar. To a yanzu faqad ra'aytumuhu, haƙiƙa kun gan shi mutuwar ido da ido. Ma'ana qad hasala lakum ma tamannun, abin nan da kuke guri to yanzu gashi ya faru, irinsa ya samu. Ba shahada bace, to ga irinta. Faqad ra'aytumuhu, haƙiƙa kun gan shi, wa antum tanzurun, alhali ku kuna kallo, kuna gani da ido. Gani da ido kuma wato shine mafi tsananin abin ashaddu ma yakunu ihsasan, mafi tsananin abin da yake kasancewa, wato an yana daga cikin abin da his ido yana daga cikin alkhawas, hanyoyi guda biyar da ake riskar abu da shi: gani ko da ji da tabawa da ɗanɗanawa da shaƙawa. Kenan kun gani da mafi tsananin abin da ake ihsasi da shi shine ido. Kun ga idan, kun ga mutuwar da idanku. Mu lura da faɗin Allah ta'ala wa antum tanzurun, alhali ku kuna kallo.
Wasu malamai suka ce wannan wa antum tanzurun taukidi take yi ga faqad ra'aytumuhu, tana ƙarfafa faqad ra'aytumuhu, hakika kun gan shi, faqad ra'aytumuhu, hakika kun ga shi mutuwan, wa antum tanzurun, alhali kuna kallo. To wannan wa antum tanzurun yana ƙarfafa faqad ra'aytumuhu ne. Wasu kuma suka ce a'a, mu'assasa ce, jumla ce mu'assasa, ma'ana sabuwar jumla ce, domin shi dan adam tana yiwa ya ga abu amma kuma gani ba wanda yake tabbatacce ba, ya gani amma ba tabbataccen gani ba. Ta iwa ya ga abu kuma ya zamo hankalinsa ya gafala daga abu, idansa suna ganin abun kuru-kuru amma ya ce wallahi ban ganka ba. Nawa aka yi mutum ya bi ta gaban ka ga ka kana ganin shi amma sai ya wuce cewa na ce ban ganka ba, domin suna cewa zuciya ce take gani ko hankali ne yake gani ba ido ba. Kenan za a yi wa ka ga abu da ido amma gani wanda yake ba tabbatacce ba, ko ya zama hankalinka baya gurin, balantana ka tabbatar da cewa eh, abun haka yake. Amma idan ya gan shi wa huwa yanzuru ilaihi tamaman, alhali yana kallon abun, ya rakkaza idansa da tunaninsa akan abun, to sai zama wannan tabbas ya ga abun hakikanin gani. Sai zama wannan nazarun ne khas, wani gani ne mai zaman kansa, ba waccan ru'uya ta farko din ba. Faqad ra'aytumuhu wani abu ne daban, wa antum tanzurun shi kuma wani gani ne na musamman, akhassu min an-nazar al-am. Kenan wannan wani keɓantaccen gani ne wanda ya zama keɓantacce daga gani na gama gari gaba ɗaya. Shi yasa malamai suka ce a ɗora ta akan cewa jumla ce mu'assasa shi yafi, domin al-aslu fil kalami at-ta'sis, asali a cikin magana shine ta'sisi, domin taukidi nau'u ziyada ne, nau'i ne na ƙari, yana zuwa ne don ya akkada abin da ya shuɗe a baya, wani lokacin ba a da ma buƙatarsa. Amma shi at-ta'sisu huwa al-asl, ta'sisi shine asali. Zaka saka ce wa antum tanzurun, wato wani gani ne wannan na musamman. Kenan Allah ta'ala da ya ce kuntum tamannawna al-mauta min qabli kun, wato kuntum tamannawna al-mauta, a nan sai aka ƙarfafa wannan shahada din bit tawkid, yuqimu ala dhalika shahadati bit tawkid, aka ƙarfafa da walaqad, aka akkada ganin, ko kuma aka akkada wannan abin nan din, wannan guri din, wannan guri da suka yi na shahada, sai aka akkada shi da abubuwa da ake ƙarfafa zance da shi. Ce walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqaw, haƙiƙa kun kasance kuna gurin mutuwa, kuna gurin mutuwar shahada kafin ku haɗu da shi. Faqad ra'aytumuhu, to haƙiƙa kun gan shi, wa antum tanzurun, alhali kuna kallo. To me yasa bayan kun ga abin da kuke guri kuma za ku gudu? Kamar haka ake faɗa. Me yasa bayan kun ga abin da kuke cike da gurinsa, kuke mararinsa, kuma za ku guje shi? Shi yasa aka ce musu faqad ra'aytumuhu ay al-maut, haƙiƙa kun ga mutuwar. Wasu kuma suka ce a kun ga waɗanda suka yi shahada a yaƙin Uhud a gaban idanku, kana gani ga wani yayi shahada, ga wani yayi shahada, kuma abin da kake guri kenan. Kenan ka ga shahadar da idanka alhali kana gani. Wannan wasu malamai suka ce faqad ra'aytumuhu damirin yana komawa zuwa ga mutuwa ne, ko ya zama kun ga mutuwar da idanku ake nufi, ko kuma ya zama ana nufin kun ga ƴan uwanku ga sunan suna mutuwa, wanda suka yi mutuwan shahada ga sunan an kashe wani, an kashe wani. Wasu malaman tafsiri suka ce a abin da ake nufi da faqad ra'aytumuhu ay ra'aw asbabahu wa huwa alqital, ma'ana sun ga sababban mutuwar, ba mutuwar da kansa ba, sun ga sababban mutuwar wanda shine yaki. Me yasa suka ce li'anna man lam yuqtal lam yara al-maut, domin duk wanda ba a kashe shi ba, dan nan ana magana ne da wanda ba su mutu ba. To duk wanda ko bai mutu ba kaga bai ga mutuwa ba, wanda ya mutu kadai ne ya ga me, ya ga mutuwa. Da haka suka ce kenan ana nufi sun ga sabubban mutuwar. Sai dai wannan tafsirin malamai suka ce akwai ta cewa akai, domin ganin mutuwa, mutum yana ganin mutuwa da kan kansa, sannan kuma akan kansa yana ganinta, sannan kuma yana ganinta a tattare da waninsa. Kenan ko ba su ganta akan kansu ba, to sun ganta me akan waninsu, tunda ga wani wa, ga wani, ga wani, ga wani ya mutu, kun gani da idanku. Faqad ra'aytumuhu fima bainakum wa antum tanzurun, kun ga mutuwar ga ta nan a tsakaninku ta faruwa ne, ya mutu wani ya mutu, alhali kuna kallo. A nan sai mu fahimci tsayar da hujja akan waɗanda suka kasance suna gurin mutuwa, alhali kuma haƙiƙa sun ga mutuwar, amma tare da haka sai suka tsorata, suka ƙi tunkaranta, suka gudu, suka guje mata.
To nan ana tsayar musu da hujja ne, shi yasa aka ce walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuhu, ay antum al'ana ra'aytumuhu, ku yanzu kun ga mutuwar, to me mawqifin ku, me matsayin ku? Aka samu wasu daga ciki sun tsaya, abin nan da suke guri ya tabbata a kansu, sun shiga daga cikin man qada nahbahu, abin nan da suke guri ya tabbata a kansu. Wasu kuma daga ciki suka gudu, wanda daga baya Allah subhanahu wataala zai zo yi bayani a kansu, kuma a yi bayanin yafe musu da Allah subhanahu wataala ya yi waɗanda suka gudu ɗin. Sannan a nan ana nuna cewa yana dacewa ga mutum kada ya yi gurin abin da yake abin ƙi ne. Duk abin da yake abin ƙi ne, to kar ka ce za ka yi gurinsa, domin abin nan da kake guri idan mummunan abu ne, idan ya abku, mai yiwa ka kasa daurewa, mai yiwa mutum ya kasa haƙuri. To wannan kuma shine ba a so. Shi yasa a hadisi manzo Allah ya ce la tatamannaw liqa al-adu wa sallallahu al-afiya fa idza laqitumuhum fasbiru wa alamu anna al-jannata tahta zilal as-suyuf. Yace kada ku yi gurin haɗuwa da maƙiyi, kada ku yi gurin haka, Allah kawo yaƙi, Allah kawo bala'i. Kada ku yi gurin haɗuwa da maƙiyi. Wa sallallahu al-afiya, ku nemi Allah zaman lafiya. Fa idza laqitumuhu, amma idan Allah ya kaddara kuka haɗu da maƙiyin, fasbiru, to ku yi haƙuri, kada ku yi raki, kada ku gudu. Wa'lamu, kuma ku sani, annal jannata tahta zilali suyuf, ku sani aljanna tana ƙarƙashin inuwoyin takubba ne, sai an yi jihadi ake samun aljanna. Hadisin Bukhari ya fitar da shi, Kitabul Jihad wa Siyar, babu la tamannu liqa al adu, hadisi mai lamba 324. Muslim ma fitar da shi a Kitabul Jihad wa Siyar, babu karahati tamanni liqa al adu, hadisi mai lamba 4542. To kaga a hadisin manzo Allah yayi hani game da mutum yayi gurin haɗuwa da makiyi, domin haɗuwa da makiyi ba abu ba ne mai kyau, ko ka kashe ne ko a kashe ka. To haka dan adam lamarinsa yake, wani lokacin a zuciyansa yakan ji cewa shi yana da ƙarfin imanin da zai yi kaza, a zuciyansa sai ya riƙa jin zai iya kaza. Wani zai iya cewa shi zai iya ɗauke makarantar nan ma gaba ɗaya, ya biya duka kuɗin makarantar nan duka, ya riƙa ba da kuɗin. Sai lokacin wani ma ya faɗa, sai lokacin ya yi sai ya kasa ba da jika 5 ma ta yi wuyar ba da. Kaga wannan zuciyansa ce ta raya masa cewa zai iya, amma kuma ba haka abin yake ba. Idan kuma lokacin ya yi kuma sai ya kasa. Suna ba da labari akan wani da sun yi saɓani akan wane ne. Wasu na cewa Suhnun ne, Suhnun, Usaimin ma ya ce Suhnun ne. Suhnun babban malami ne na Malikiya, Abu Sa'id Abdulsalam bin Sa'id bin Habib, wanda ya rasu a shekara ta 240, wanda alkali ne kuma babban malamin fiqihu ne, yana daga cikin mafi shaharar malaman Malikiya a al-Maghrib al-Arabi. Suhnun lakabinsa ne, shine lakabin da ya shahara da shi, shine yake da littafin Mudawwana. In kuna ji ana Mudawwanatul Kubra, wani babban littafin Malikiya wanda daga Muwadda sai shi a Malikiya. Kana cire Muwadda to ba wani littafin da yafi Mudawwana, wanda tambayoyi ne a cikin littafin, wanda wani ana kiransa Asad bin al-Furat yayi wa Ibn al-Qasim. Ibn al-Qasim almajirin Imam Malik ne, yayi masa wasu tambayoyi, tambayoyin da shi yayi wa Imam Malik. Imam Malik shi kuma ya samu fatawoyin ne daga magabata, sahabbai da tabi'ai. Ibn al-Qasim ya samu wa'annan fatawoyin daga Imam Malik, shi kuma ya bayar da su ga wannan Asad bin al-Furat. Shi kuma Sahnun sai ya samu daga shi wannan malamin. To lokacin da ya yi rihla ya tafi gurin Ibn al-Qasim, shi Sahnun da ya je wajen Ibn al-Qasim sai ya bijiro masa da wannan tambayoyin. To sai ya yi masa kurije, ya gyara abubuwa da yawa, ya kuma sarayar da abubuwa da yawa. To wanda ya tabbatar masa sai ya je sai ya rattaba shi, ya masa ya yi shi babi babi, irin babubuka na fiqihu, wajen mas'ala 620 ne, abin nan 6,200, mas'ala 6,200. Sannan kuma in ya kawo mas'ala, yawancin mas'alolin shi Suhnun yana kafa musu hujja da asar da ya ruwaito daga magabata, don ya saurari karatu daga manyan magabata irin su Sufyan bin Uyayna, irin su Al-Walid bin Muslim, irin su Abdullah bin Wahab, irin su Abdurrahman bin Al-Qasim, irin su Waki' bin Al-Jarrah, su Ashhab, duk ya saurari karatu daga gare su.
A cikin almajiransa kuma akwai irinsu Abdullahi bin Ahmad at-Tamimi, wanda alkali ne na Qairawan, ya yi alkalanci daga shekara ta 257 zuwa shekara ta 259. Cikin almajiransa akwai Bakar bin Hamad, akwai Abu Musa Isa bin Miskin al-Afriqi, duk wannan almajiransa ne. To suka ce shi wannan Sahanun din, kaga Suhnun babban malami ne na Malikiya, suka ce shi ne wannan kissar da za mu ambata ta faru da shi. To amma kuskure aka samu, ba shi asalin Suhnun din ba ne. Shi wanda abin ya faru da shi sunansa Sumnun. Kun gane ko? Sumnun al-Muhib. Sumnun, kaga mimun din ce kawai ta bambanta, wancan Suhnun, wannan kuma Sumnun. To in ka gani a rubuce, mimun din tana kama da ha'un wani lokaci, shi yasa da yawa da suka kwafo sai suka yi tsammanin Suhnun ne, amma ba Suhnun ba ne. In ka duba Albidaya wan Nihaya na Ibn Kasir, juz'i na 11, shafi na 130, ya ambaci wannan, ya ce Sumnun ne, wani sufi ne wanda yake masu irin zuhudu ɗin nan na gudun duniya. Sunansa Abul Hasan Sumnun bin Hamza. Sumnun al-Muhib ake ce masa, saboda tsananin san Allah sai ake ce masa Sumnun al-Muhib, masoyi, ma'ana masoyin Allah, wanda ya kasance wuridinsa na wuni raka'a 500 yake a kowane yini. Wuridinsa raka'a 500 na nafila a kowane yini, raka'a 500 yake. To shi ne lokacin da ya je ya kai ya kawo, tsoron Allah ya ratsa shi da imani, to sai yake ganin kowace irin jarrabawa zai iya haƙurinta. To da ta yi masa daɗi sai ya fara rera wasu baituttuka, yana falaisa li min siwaka hazzun fa kaifa ma shi'ta famtahinni. Yake cewa la niltu su'li abin nan ko in kana yarju siwaka qalbi la niltu su'li wala tamanni. Wai falaisa li min siwaka hazzun, ba ni da wani rabo daga wani wanda ba kai ba. Fa kaifa ma shi'ta famtahinni, duk yadda ka ga dama ka jarrabe ni. Ya ce Allah, shi Allah duk yadda ya ga dama to ya jarrabe shi. Ya ce in ka da yarju siwaka qalbi, idan har zuciya na yana fatan wani abu daga wajen waninka, la niltu su'uli, to ba zan samu abin da nake roƙo ba, ko kada in samu abin da nake roƙo, wala tamanni, kada in samu abin da nake guri. Idan har zuciyata ta yi fatan wani abu daga wajen wani ba kai ba, to Allah kada ka amsa min roƙona, kuma duk abin da nake guri kada ka bani. Ma'ana shi zuciyarsa ba ta son kowa, ba ta kwaɗayin kowa ko fatan abu a wajen kowa sai wa? Sai Allah. To saboda wannan ƙarfin imanin Allah, duk abin da ka ga dama ka jarabe ni da shi zan iya ɗauka. Kun gane matsalan? Ba ya ɗauko ta da faɗi ba. Duk abin da Allah ya ga dama ya ce jarabce shi. To sai Allah ya jarabce shi da wata ɗan matsala kaɗan, sai aka jarabce shi da rashin fitsari. Kwana 14 idan zai yi fitsari kamar za a fasa naman shi ne fitsarin ya fito, sai ya yi ta ihu ko ina ana jin ihunsa, sannan ya yi fitsari yana birgima a ƙasa, sannan ya samu fitsari ya fito kaɗan. Sai da ya sati 2 bai iya fitsari. Kafin ya samu ya yi fitsari sai ya sha wahala, ya ta ihu, ya ta ihu. To sai kasance yana bin makarantun yara nan da yara suke karatu, yana cewa ud'u li ammikumul kadhab, ke ku yi wa amminku addu'a, maƙaryacin ammin nan naku, ku yi masa addu'a. Me yasa yake tafiya wajen yara ƙanana? Saboda ya ga su an fi sauran amsa addu'ar su. Yawa, saboda zuciyarsu ta fi tsarki, su ba su da zunubi. To kar ya je wajen manya ma addu'a ta ƙi amsuwa. Sai ka tafiya wajen yara, can addu'ar za ta fi karɓuwa. To sai yake kiran kansa maƙaryaci, yake kiran kansa Suhunu, yake ce Suhunun al-Muhib, ta a'a Suhunun al-Kazzab, Suhunun dai maƙaryaci. To lokacin da ya samu Allah ya bashi iko ya fitsari, shi da sai ta tuba ga Allah, sai Allah na tuba, Allah na tuba, sai ta tuba ga Allah. To shikenan sai kuma yana kiran kansa maimakon al-Muhib sai ke kiran kansa al-Kazzab. To haka dan adam yake samun kansa, sai ya tsammanin cewa wato zai iya ɗaukar wani abu ko kuma zai iya daure wani abu ko imaninsa ya kai yayi kaza, sai abin ya bayyana sai ya kasa. To abin da ake so mutum kada ya roƙi bala'i, kada ka yi gurin wani matsala, Ko yaushe mutum ya riƙa roƙon zaman lafiya, amma idan Allah ya jarabce shi da wani abu mai tsanani sai ya haƙuri. Ni kan kaina nan na ga irin wannan. Wata rana muna cikin wata mota, mun fito daga kasuwa, mai motan yana gudu, sai muke ɗan ce masa ya rage gudu, sai wani cikin mota yake ce kai, yayi ta gudu, mai rabon ganin baɗi ya gani. In muka ce a ya rage gudu, sai ya ce ba mota kawai ta ya ba ta wuta, kawai ba ta wuta, sai mota ta faɗi da mu. To shi ya fi kowa ihu cikin mu. Ni ya kira ya ta ba da wasiya, yana ba da wasiya a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, shi ya san mutuwa za shi. Ya fi kowa ihu. Ce to kai fa kai ne fa kake cewa, kai ne kake cewa mai rabon ganin baɗi ya gani, kuma kai ka fi kowa raki. Shi ma wani da cizo yake ba mu labarin wata tsohuwa suka tai Makka tare. Sun je Makka tare, ana zuwa Madina aka ce ai ga Madinan manzan Allah. Ta ce alhamdulillah, ni Allah ko yanzu ka karɓi raina, Allah ko yanzu ka karɓi raina, alhamdulillah, ni buƙata ta tabiya, in ji tsohuwa. Tsohuwa ta cika baki. Sanyin Madina. Jima kaɗan sai ga mura da zazzaɓi ya kama tsohuwa, tana ta nishi cikin zane. Allah in dan zancen nan namu na mata, ya Allah kakka biye mashi. Wa in dan zancen nan namu na mata, ya Allah kakka biye mashi. Eh, ta ga za ta mutu kenan. Allah ya amsa addu'a. Karka yi gurin bala'i, ba daidai ba ne. Sannan ana nuna cewa babu laifi ka aibata wa mutum. Duk mutumin da yake ta tahaddi, yake ta ganin, yake ɗora kansa a wani bagire wanda yake maɗaukaki, yake kai kansa wani matsayin da Allah bai kai shi ba, yake nuna cewa shi wani abu ne. To idan wani abu ya faru kuma ya kasa yin abin nan da yake ta cika baki a kai, babu laifi kana iya aibata masa akan wannan, kamar yadda Allah ya aibata wa wa'annan sahabban. Misali a ce ga wani mutum yana riya cewa shi mai haƙuri ne, shi jarumi ne, shi mai kaza ne. To idan al'amura suka zo suka kace mai kuma sai ya zama matsoraci, ya zama ya kasa daurewa. To irin wannan kana iya tunatar da shi waccan barazana da ya ta yi da wancan cika bakin da ya ta yi, babu laifi. Domin akwai wani ɗaya daga cikin wani ɗaya daga cikin wasu shu'ara, ɗaya daga cikin wasu mawaƙa, wanda shahararren mawaƙi ne, mun san shi, ana ce masa Mutanabbi, Abu Tayyib al-Mutanabbi. Ya yi wasu baituttuka a ciki yake cewa alkhailu wal lailu wal baida'u ta'rifuni was sayfu war rumhu wal qirtasu wal qalam. Yake cewa alkhailu wal lailu wal baida'u ta'rifuni, ya ce dawakai da dare da sahara duka sun sanni, was sayfu da takobi, war rimhu da mashi, wal qirtasu da takarda rubutu kenan, wal qalamu kai alqalami ma ya san ni wane ne. Kaga wannan akwai cika baki. Yawa, shi yana nuna shi jarumi ne a wajen yaƙi, yana da'awar jarunta, yana da'awar ilimi, yana da'awar rubutu da komai da komai. Ana nan sai wani yaƙi ya faru can yankin Baghdad, sai yaƙin ya rutsa da shi yana cikin yaƙin. To da yaƙin ya kace mai sai ya so ya gudu. Ashe akwai wani gefen sai ya hardace baitin, ya hardace wannan waƙen. Wasu ma na cewa ɗansa ne, wasu na cewa hadiminsa ne. Sai yake ce masa alastal qa'ilu wal khailu ko al khailu wal lailu wal baida'u ta'rifuni was sayfu war rumhu wal qirtasu wal qalamu. Zai gudu bace ba kai ne kake cewa kai jarumi ba ne. Shine ya ce masa qataltani bi hadha, ce ka kashe ni da wannan, ka kashe ni. Sai ya ji kunya sai ya koma. Aka ci gaba da yaƙi da shi, kuma a yaƙin aka kashe shi. A yaƙin aka kashe shi da shi da ɗansa da yaransa, wani bawansa da yake masa hidima. To shi ɗan adam kafin a jarabce shi da bala'i sai ya riƙa ji a ransa cewa zai iya ɗaukar wannan. Kafin a jarabce shi da wani abu mai wahala sai ya riƙa ji a zuciyarsa ai zai iya daurewa, zai iya. Amma idan abin ya faru sai ya kasa. To idan irin wannan ya faru, idan ka tunatar da mutum game da abin da yake ta alfahari da shi, kuma da ce ni zan yi kaza, ni kaza ne, ni zan iya ɗauke kaza, ni kazan nan ma zan iya. To sai bayan ya kasa, in ka tunatar da shi babu laifi akan wannan. Sai dai abin da malamai suke tambaya, shin abin yabo ne ka tunatar da shi irin wannan, ko kuma a'a za ka tunatar da shi ne in akwai maslaha a cikin tunatarwar? Sun yi tambaya akan wannan.
Shin ita kanta ka tunatar da shi, wani ba kai ne kake cewa kaza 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 kaza, abin yabo ne yin hakan, ko kuma a'a, sai in akwai maslaha ne zaka tunatar da shi? Malamai suka ce a'a, sai in akwai maslaha za a tunatar da shi wannan, domin ta iwa ya ta alfahari da wani abin da yake mai wahala. Yanzu idan ya kasa yi, idan ka tunatar da shi ka ce wani ai kai kace kaza kaza kaza, zai iya alkafura ya ce zai fada yayi, kuma zai iya hallaka. An gane ko? Sai zama kai kamar kai ne ka ruda shi ko ka ziga shi ya jefa kansa cikin hallaka. Kamar ya ce shi bai tsoron maciji, ta cika baki, macijin me? Sai a ga katon maciji a cikin gida. To idan ya dan jajja da baya kace a kai ba kai kace kai kana da maganin maciji ba, ko ba kai kace baka tsoron maciji ba, kaga in ka ziga shi ya je kama macijin ya cije shi, kaga kai ka ziga shi, kai ka ziga shi yayi wannan. Da haka ba za ka tuna mashi ba sai in akwai maslaha a wajen tunatarwa. In akwai maslaha dan ka ƙarfafa shi yayi abun, musamman wanda ya ce zai ɗauki nauyin makaranta gaba ɗaya sai ya kasa ba da jika 5, to in ka tunatar da shi wannan kaga ai ka kyauta. Tunatar da shi wannan daidai ne. Amma in wani abu ne ya ɗauki alkawari mai haɗari wanda ana iya rasa rai, kamar da aka yi wa Mutanabbi, ka gani shi da aka rubuta shi sai ya koma ya yaƙin kuma ya mutu. To irin wannan ba buƙatar tunatar da shi wannan a irin wannan halin, sai in akwai maslaha. A taƙaice dai ayar tana yin wa'azi ga masu imani cewa kada su yi gurin wani al'amari har sai sun tsaya sun yi tunani. Kar ka yi gurin wani abu da kake yake mai wahala ko mai haɗari ko mai wahala, kar ka tsaya kai ta cika baki kai ta guri har sai ka tsaya ka yi tunani akan abu. Sai ka yi tunani game da awaƙib ɗinsa, me zai biyo baya, sannan ka yi wa abin tattali na imani, ka yi wa abin tattali na haƙuri da imani. Sannan idan abin ya zo kuma ka lazumci haƙuri har ka cika alkawarin da ka ɗauka wa Allah. Wannan shine abin da ake tunatar da masu imani. Sannan akwai nuna halaccin ta'akidi akan ra'ayin waɗanda suke ganin wannan wa antum tanzurun ta'akidi ne na faqad ra'aytumuhu. Kenan akwai halaccin ƙarfafa magana, jawazu ta'akidin lafzi, akwai ta'akidul lafz, akkada lafazi idan akwai buƙatar yin haka, wanda yana daga cikin manufofin balaga. Yakan kasance abin nema ma wani lokaci, kamar yadda ya faru a cikin wannan ayar ga wanda suke ganin nan wa antum tanzurun taukidi ne, duk da mun ƙarfafa cewa magana mafi ƙarfi ta'asisi ne ba taukidi ba ne, shine abin da muka ƙarfafa. Amma ko da mun tafi akan cewa ta'asisi ne, in mun ɗauke shi a matsayin ta'asisi to babu wannan fa'ida ta taukidi a nan, amma za mu samu fa'idar a wasu ayoyi. Za mu samu wannan fa'idar a wasu ayoyin da aka samu ta'akid al-lafzi, kamar irin faɗin Allah ta'ala wa ma adraka ma yawmuddin thumma ma adraka ma yawmuddin. Kaga wannan ta'akidi ne lafzi, wa ma adraka ma yawmuddin thumma ma adraka ma yawmuddin. Irin su kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun, irin su aula laka fa aula thumma aula laka fa aula. Wannan taukidi ne lafazi, ya zo da yawa a cikin Alkur'ani saboda muhimmanci. Sannan akwai jan hankali shi ma dai a nan. Mun ambata a bayanin da muka yi cewa su waɗannan sahabban sun yi gurin shahada ne, mutuwa a cikin ɗaukaka hanyar Allah, ba wai mutuwa irin wannan da ake yi mutlaq ba, irin mutuwa da kowa da kowa yake. Su suna gurin su yi mutuwar shahada. Sai dai shin a cikin wannan za mu iya fa'idantuwa da halaccin gurin shahada? Za mu iya fahimtar ya halatta mutum ya yi gurin shahada ko bai halatta ba? Ai a baya mun ce abin da yake makruh ne kar kai ta cika baki in ka san baka shirya ba. To shin yana halatta mutum ya yi gurin mutuwar shahada? Malamai suka ce yana halatta. Idan ma aka ce wannan ayar tana nuna shar'antuwar yin hakan, to abin bai yi nesa da daidai ba. Domin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya roƙi Allah shahada, ya ce Allahumma rzuqni shahadata fi sabilika wal mauta fi baladi rasulika. Yake yin addu'a yana cewa ya Allah ka arzikta ni shahada a kan hanyarka da kuma mutuwa a garin manzanka sallallahu alaihi wasallam. To sai mutane suka yi ta mamaki suna cewa kaifa hadha du'a, yaya amirul mu'minin yake wannan addu'ar, wa kaifa yujabu wal madinatu baladun Islami, yaya ma za a amsa masa wannan addu'ar alhali Madina gari ne na musulunci. Amma Allah sai ya amsa masa addu'arsa. Aka kashe shi Yana wato yana wanda aka zalunta, yana cikin sallah. Ba an kashe shi ba ne dan yana Umar Ibn al-Khattab, an kashe shi saboda yana tsaye wajen zartar da umarnin Allah. An kashe shi ne saboda ya kasance mutum ne mai zartar da shari'ar Allah. Wani ba majuse ya kashe shi, wanda yake kiyayya da musulmi, wanda yake yakar musulmi, kuma ya zama an kashe shi a cikin wani gari? A cikin garin Madina. A ya mutu a garin Madina. Kaga yayi gurin mai shahada, amma kuma Allah ya tabbatar masa da me? Da abin da ya guri. Kuma ya yi gurin ya yi mutuwar shahadar kuma a cikin garin Madina, kuma haka abin ya faru, a cikin garin Madinar ya yi shahada. Shi yasa malamai suke cewa yana halatta mutum ya yi gurin mutuwar shahada ko ya yi fatan mutuwar shahada, duk da an samu wasu daga cikin malamai da suka biyo baya suna cewa baya halatta mutum ya yi gurin mutuwar shahada. Aka ce meye dalili? Saboda suka ce saboda gurin da za ka yi cewa Allah ya kashe ka mutuwar shahada, wannan yana lazumta kenan maƙiya su yi galaba akan musulmi, yana lazumta haka. Idan ka ce ya Allah ka arzikta ni in yi mutuwar shahada, to wannan guri naka abin da yake lazumtawa shine kenan kana fatan maƙiya su yi galaba akan wa? Akan musulmi. To amma dole ne dan an yi mutuwar shahada sai an yi galaba ne akan musulmi za su yi mutuwar shahada? Ba dole ba ne. A yaƙin Badar an yi galaba, akwai wanda suka yi shahada ko ba a yi ba, ko ba a samu? An samu. Shi ana iya yin shahada kuma a samu galaba a lokaci guda. Ga abin nan, mai sunan shi, wannan Ibn Malik, mai sunan shi, wanda muka ta kawo bayanin sa nan, wanda muka ta kawo bayanin sa ɗin nan, wannan jarumin nan, dan uwan Anas dan Malik, dan uwan Anas dan Malik, na manta sunansa. Albara bin Malik, barakallahu fik, Albara bin Malik. Lokacin da ake zuwa gurinsa ana cewa dan Allah ya rantse cewa sai an yi shahada, sai an yi nasara, saboda mustajabud da'awa ne, in yayi addu'a ana amsawa. To da zaran an ga yaƙi abin yayi tsanani, sai a zo a ce dan Allah ya rantse, yayi wa Allah rantsuwa sai mun yi nasara. Ya ce Allah na rantse maka sai mun yi nasara. Da zaran yayi rantsuwa kuma sai a yi nasara, saboda yana daga cikin waɗanda in sun yi rantsuwa Allah yana kuɓutar da rantsuwarsu. To wata rana sai ya ce ya Allah ka ba mu nasara kuma ka bani shahada, kuma yayi shahada a cikin wannan yaƙin. To kaga wannan yana nuna shi ba laifi dan mutum yayi gurin mutuwar shahada. Shi wannan magana da shi wannan malamin yayi yana cewa bai halatta ba, dan in ka ce Allah ya arzikta ka shahada, kamar kana yana wannan yana lazumta cewa makiya su yi nasara akan musulmi, ba lalle ba ne haka ya faru. Haka ya halatta. Akwai hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi, hadisin Abi Huraira daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yana cewa in tadaba Allahu liman kharaja fi sabilillahi la yukhrijuhu illa imanun bi wa tasdiqun bi rusuli an arja'ahu bima nala min ajrin aw ghanima aw udkhilahu aljanna ولولا أن أشق على أمتي ما قعدت خلف سرية ولوددت أن أقتل في سبيل الله ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل. Wannan manzon Allah ne yake faɗar wannan sallallahu alaihi wasallama. Bukhari ya fitar da hadisin Abi Huraira, yake cewa Allah ya lamunce wa duk wanda ya fita yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah, amma ya zama ba abin da ya fitar da shi wannan yaƙin sai imani da ni da kuma gaskatawarsa, sai imaninsa da ni, in ji a wannan, sai imaninsa da ni da kuma gaskatawarsa game da manzannina. Allah ya yi masa alkawari, Allah ya ce zai dawo da shi, an urji'ahu bima nala min ajrin. Allah ya ce zan dawo da shi da abin da ya samu na lada, au ganima ko ganima, au udkhilahu aljanna, ko kuma zan shigar da shi aljanna. Annabi ya ce walaula an ashqa ala ummati, ba dan kar in tsananta wa al'ummata ba. Me yake nufi da tsanantawa al'umma? Ya zo a wata ruwaya yana cewa laula anna rijalan minal mu'minina la tatibu anfusuhum an yatakhallafu anni wala ajidu ma ahmiluhum alayh. Shine fassarar laula an ashqa ala ummati, ce ba dan wasu mazaje daga cikin masu imani ba wanda ransu ba zai yi daɗi ba in bar su a Madina ni in fita yaƙi, saboda ba ni da abin da zan ɗora su a kai, ba ni da dabbobin da za su hau su fita yaƙi tare da ni, ni kuma ba ni da dabbobin da zan ɗora su su fita yaƙi tare da ni. Sannan kuma idan na fita yaƙin su ba su fita ba, ba za su ji daɗi ba, abin zai yi tsanani a kansu. Ta in ba dan wannan ba, to da ba zan taɓa tura wata sariya yaƙi ba ni in zauna a Madina. Sariya shine annabi ya tura wasu yaƙi, shi ya tsaya a Madina. Kaga in ya tsaya, duk wanda ya tsaya a Madina ba zai ji wani damuwa ba, saboda bai yi takhallufi daga barin manzon Allah ba, ma'ana manzon Allah bai fita yaƙi ba, shi yana gida.
Shi ma manzon Allah yana gida. Yace to da duk wata sariya da zan tura, to ni zan fita da kaina, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala wadittu anni uqtalu fi sabilillah, anni uqtalu fi sabilillah, da kuma na yi gurin ni ɗin nan a kashe ni a wajen yaƙi fi sabilillah, thumma uhya thumma uqtal, ya ce sannan a sake raya ni, sannan a sake kashe ni, thumma uhya thumma uqtal, sannan a sake raya ni, sannan a sake kashe. Da na yi gurin haka, in ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wani ya nuna me? Ya nuna ya halatta. Ga hadisin Abi Shuraih yana cewa Sahal bin Abi Umama bin Sahal ya bashi labari daga babansa, daga kakansa, an abihi an jaddihi, manzo Allah yana cewa man sa'ala Allah shahadata bi sidqin ballagahu Allah manazil shuhada. Duk wanda ya roki Allah shahada da gaskiya har cikin zuciyarsa, to Allah zai kai shi matakin waɗanda suka yi mutuwar shahada, wa in mata ala firashihi, ko da ku akan gadansa ya mutu, Allah zai kai shi matsayin matakin waɗanda suka yi shahada, in dai har cikin zuciyarsa da gaskiya ya roki wannan shahadar. Imam Muslim ya fitar da hadisin daga Abi Huraira. Shi yasa Al'alamatu Sa'adi ko As-Sa'idi rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirinsa yake cewa fi hadhihi al-aya ko fi al-aya dalilun ala annahu la yukrahu tamanni shahada. Yace a cikin ayar akwai dalili da yake nuna ba makaruhi ba ne dan mutum yayi gurin mutuwar shahada. Yace wa washhu dalala, fuskar hujja akan haka, anna Allah ta'ala aqarrahum ala umniyatihim, Allah ya tabbatar da waɗannan sahabbai akan gurin su na mutuwa da suka yi ta yi, ba a ce musu dan me suka yi gurin mutuwa ba. Walam yunkir alaihim, ba a yi musu inkari ba. Wa inna ma ankara adam al'amali bi muqtadaha, Allah kawai ya yi musu inkari ne akan me? Rishin yin aiki da abin da wannan guri nasu yake hukuntawa. Abinda gurin yake hukuntawa, in sun ga mutuwar su tarye ta gadan-gadan, ba su gudu, ba su guje ta ba. To an aibata musu akan gujewa mutuwar da suka yi bayan su suka yi gurinta. An aibata musu akan gujewa shahadar da suka yi bayan su suka yi gurinta. Akan wannan aka aibata musu, amma ba aibata musu akan gurin shahada da suka yi ba. Haka ba laifi dan mutum ya yi gurin mutuwar shahada. Allah ya arzuta mu da mutuwar shahada. Eh, inda gaske kake dai Allah ya sani, in ba da gaske ba ne kuma Allah ya sani. A taƙaice Allah subhanahu wataala ya ce walaqad kuntum tamannawna al-mauta, kuma haƙiƙa kun kasance kuna gurin mutuwa, min qabli an talqahu, gabanin ku haɗu da shi, faqad ra'aytumuhu, to haƙiƙa kun gan shi, wa antum tanzurun, alhali ko kuna kallo. Sai ce wa ma Muhammadun
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Na'am.
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Allah ta'ala ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Wannan ayar ci gaba ne Allah subhanahu wa ta'ala yayi da bayani game da abin da ya shafi wannan yaƙi na Uhud a cikin wa'annan ayoyin, wanda a ciki ana tunatar da muminai game da abin da ya kasance daga gare su na firgita da kiɗimewa da suka yi a lokacin da aka yaɗa jita-jitan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun kiɗime, sun tsorata lokacin da aka yi ta yaɗa jita-jitan cewa manzon Allah ya mutu. Da aka ce manzon Allah ya mutu, wani shaidani ne ya kuwa shaidan ne kawai yayi ihu ya ce ai manzon Allah ya mutu. To sai munafikai suka yi ta cewa law kana nabiyyan ma qutila, inda annabi ne na gaskiya ai da ba a kashe shi ba. Da aka farji'u ila dinikum alqadim wa ikhwanikum min ahli Makka, muna ba ku shawara ku koma zuwa ga addinin ku na da, ku koma zuwa ga yan uwanku na Makka. Har suna cewa nukallimu Abdullahi bin Ubay ya akuzu lana amanan min Abi Sufyan. Kar ku damu, za mu je mu ga Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda shi dama ya koma, ya an fito yaƙin da shi ya koma. Za mu je mu gan shi mu lallashe shi, ya je ya sama muku aman, ya sama muku aminci daga Abu Sufyan. Da haka ku je ku koma wajen mushrikai ku haɗe da su. To sai aka samu wasu masu raunin imani sun yi yunkurin yin haka, sun yi yunkurin su je su haɗe da mushrikai, amma wani ɓangare daga cikin su suka kafe wani ɓangare daga cikin musulmi. Daga cikin su akwai Anas bin Nadr al-Ansari radiyallahu anhu, shine wanda yake cewa in kana qutila Muhammadun Fa inna rabba Muhammadin hayyun la yamut. Idan har an kasance an kashe Annabi Muhammad, to ai ubangijin Annabi Muhammadu rayayye ne, baya mutuwa. Wa ma tasna'una bil hayati ba'dahu, me za ku yi da rayuwa bayan manzon Allah? Me rai mai amfanin me zai muku bayan manzon Allah ya mutu? Faqatilu ala ma qatala alai, ku je ku yaki akan abin da manzon Allah ya yaki akan sa. Wani cikin muhajirai mutanen Madina ya ga wani ba ansari yana kwance cikin jini, rai ba rai ba, yake cewa baka ji an ce an kashe manzon Allah ba? Yake cewa in an kashe manzon Allah, to hakika ya isar da saƙon da Allah ya aiko shi da shi, da ku je ku yaƙi don ku taimaki addininku. To haka aka samu da suka ta ƙarfafa sahabbai, har aka samu da yawa sun dawo sun kafe, har daga ƙarshe wato ainihin aka kori su mushrikai din. To shine Allah subhanahu wata'ala anan yake tunatar da su wannan, yake cewa ma Muhammadun illa rasulun, annabi Muhammadu bai zanto ba face manzo. Muhammad suna ne nawa? Na manzon Allah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib al-Qurashi al-Hashimi, khatamun nabiyyin, khatamun nabiyyin, cikamakin annabawa, sallallahu alaihi wasallam. Malamai suna cewa dan me aka suna mashi wannan suna na Muhammad? Suka ce wani ya zo ya tambayi Abdul Muttalib, domin kakansa ne ya masa suna bayan mahaifinsa ya rasu tun yana ciki, kakansa shine wanda ya masa suna Muhammad. To sai wani zo yake tambayarsa, dan me ka kira kai masa wannan suna, alhali cikin kakanninku babu mai irin wannan sunan, cikin iyayenku da kakanni ba mai wannan sunan? Sai ke cewa rajautu an yahmadahu nas, ina fatan mutane su yabe shi, mutane ya zamo shayabo a wajen mutane. Wasu suna cewa kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba wani da aka kira da wannan sunan a cikin Larabawa. Duk da aisu as-Suhaili a cikin Ar-Raud yana cewa kafin manzon Allah an samu mutum uku da suke da suna Muhammad. Yake cewa innahu lam yusamma bihi min al-arabi qabla wuladati rasulillahi illa thalathatu. Ba a samu wanda aka kira shi da wannan sunan ba kafin haihuwar manzon Allah sai mutum uku. Akwai Muhammad bin Sufyan bin Mujashi'in, jaddu jaddil al-Farazdaq. Yake cewa an samu Muhammad bin Sufyan bin Mujashi' wanda ya ce kakan kakan al-Farazdaq ne. Sai kuma Muhammad bin Uhaiha bin al-Julah al-Ausi, shi ma wannan ya an masa wannan suna kafin zuwa manzan Allah, kafin haihuwar manzan Allah. Sannan akwai wani Muhammad bin Himran bin Rabi'a. Wannan su ukun kadai aka samu a cikin Larabawa masu wannan suna kafin manzan Allah sallallahu alaihi. To shi wannan suna wato ism ne, ismu maf'ul ne daga hammadahu tahmidan idza aksara min hamdihi, idza aksara min hamdihi. Wato idan aka yawaita yaban abu sai a kira shi Muhammad, ma'ana sha yabo, wanda ya sha yabo da yawa. Shi kuma ar-rasul fa'ulun ne bi ma'ana maf'ul, an gane, kamar a ce halub ko rakub ko jazur. Da ya ce ma Muhammadun, kanan Muhammad ma'anansa da Larabci shi da sha yabo, wato wanda yake ya sha yabo da yawa, ya yi ababe da yawa da ya kamata a yabe shi. To kaga ashe suna ne kuma da ya dace da mai shi. Ina fata an fahimta, suna ne da ya dace da mai shi. Shi yasa lokacin da aka samu Qurayshawa suna zargin sa, suna ce masa muzammamun asaina wa dinuhu abaina wa amruhu qalaina. Wai maimakon su ce Muhammad sai suka faɗi akasinsa, muzammam, wai abin zargi. Shi suna cewa muzammamun asaina, abin zargi mun saba masa, wa dinuhu abaina, addininsa mun ki, wa amruhu qalaina, sannan mun yi watsi da al'amarinsa. Yake cewa sahabbansa, shin ba kwa ganin su Qurayshawa muzammam suke zagi, alhali ni Muhammad ne? Ka gani, su muzammam suke zagi, ni kuma Muhammad nake. Kaga ashe ba ni suke zagi ba. To shine Allah yake cewa Muhammadu bai zama ba illa rasulun, face manzo. Kaunuhu rasulan, wannan abu ne wanda yake ma'lum, kasancewarsa manzo wani abu ne wanda yake sananne. Wa ma Muhammadun illa rasul, ay laysa bi bid'in min ar-rusul.
Ba shine farau daga manzanni ba, bal huwa min jinsin rusul alladhi qablahu, shi yana daga jinsin manzannin da suka wuce kafin sa. Abinda ake nufi kenan, ba shine farau ba, shi yana daga jinsin manzannin da suka wuce kafin sa. Wazifatuhum tablighu risalati rabbihim, aikin su da Allah ya dora musu shine isar da sakonnin ubangijin su, wa tanfizu awamirihi, da kuma zartar da umarninsa. Wa laysu bi mukhladin, kuma ba su kasance waɗanda ake dawwamar da su ba. Ba wani manzo ɗaya da Allah ya dawwamar da shi wanda zai dawwama har abada ba zai mutu ba. Sannan walaysa baqa'uhum shartan fi imtisali awamirillah, wanzuwarsu ba sharadi ba ne na biyayya ga umarnin Allah, cewa sai in annabi yana raye ne za a bi Allah, in baya raye kowa ya ta kansa. Haka abin yake? Ba haka abin yake ba. Wanzuwarsu ba sharadi ba ne, ba sharadi ba ne na biyayya ko na bin umarnin Allah. Bal alwajibu ala al-umami ibadatu rabbihim fi kulli waqtin wa bi kulli hal. Abin da yake wajibi akan al'ummomi shine bautar ubangijinsu a kowane lokaci, a kowane hali. Manzon yana cikin su, baya cikin su, wajibi ne su bauta wa Allah, su yi biyayya ga wannan manzon. Amma annabi Muhammadu bai zama ba face manzo. Don haka kasancewarsa manzo ba akan shi ake magana ba, don sun yarda shi manzo ne, sun yi imani shi manzo ne, abu ne sananne a wajensu annabi Muhammadu manzo ne. Amma muhattul fa'ida shine qad khalat min qablihi rusul, haƙiƙa manzanni sun shuɗe kafin sa. Wannan jumla tauti'a ce lima ba'dahu, shimfiɗa ce ake game da abin da zai biyo baya, da Allah zai zo ya ce fa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Wannan shimfiɗa ce ake wannan, ma'ana anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, annabi Muhammadu manzo ne wanda manzanni sun shuɗe kafin sa. Famatu min qablihi, kuma duka manzannin sun mutu kafin shi. Wani daga cikin mutuwa yayi, wani kuma daga ciki kashe shi akai. Akwai manzannin da kashe su akai kafin manzon Allah. Allah ya tabbatar da haka a Qur'ani cewa yaqtuluna nabiyina bighairi haqqin ko bighairi alhaqqi, suna kashe annabawa ba tare da haƙƙi ba. Kenan akwai annabawan da aka kashe su. To idan al'amarin haka yake, shin wa'annan annabawan da aka kashe kafin manzon Allah ko suka mutu kafin manzon Allah, bayan mutuwarsu mutanensu watsi suka yi da addininsu? A'a, ba watsi suka yi da addininsu ba. Lokacin da annabawansu suka mutu ko aka kashe annabawansu, shin sun bar addinin? Amsar shine ba su bar shi ba, ba su bar addininsu ba. Domin al'ummomi annabawa, to Allah suke bautawa ba annabawa ba. Al'umma Allah suke bauta, shi annabi biyayya suke masa. Biyayya kuma ko yana raye ko baya raye za su yi masa biyayya. In yana raye su yi masa biyayya, in baya raye su yi biyayya ga maganganunsa da umarninsa. Don haka manzanni manzancinsu baya yankewa saboda mutuwarsu. Risalansu tana wanzuwa ne har bayan mutuwarsu, sai lokacin da wata risalan ta zo ta share wannan risalan, sannan risalan tasu ta kau. Amma risalar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ita ce mai sharewa ko mai shafe dukkanin risalolin da suka gabata. Ba wata risala da za ta zo ta shafe ta, domin ita ce risalan ƙarshe, ita ce akhirur risalat. Saƙon manzon Allah shine saƙo na ƙarshe. Kenan wannan ayar ta sauka ne lokacin da shaidan ya yi kuwa a Uhud, yana cewa inna Muhammadan qad qutila, annabi Muhammadu ai an kashe shi. To wannan yasa sahabbai suka firgita. Me yasa suka firgita? Sun firgita saboda abubuwa guda biyu. Abu na farko, saboda mutuwar annabi musiba ce wadda babu irinta, musiba ce. Kalli irin su Umar, duk da ƙarfin zuciyarsu da ƙarfin halinsu da zarumtarsu, da aka ce manzon Allah ya rasu, kasa kafafuwansa kasa ɗaukan shi suka yi. Musiba ce wadda kiɗimewa yayi. Da haka musiba ce da take bakaita zuciya da kuma raunana rai. A duk lokacin da rai ta yayi baki, sai jiki ya rauni. Sannan abu na biyu, manzon Allah shine jagoransu. A duk lokacin da ake yaƙi aka ce an kashe jagoran yaƙi, ko shakka babu rundunonin da suke yaƙi a bayansa za su yi rauni. To lokacin da aka yaɗa jita-jitan an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai abin da ya faru ya faru daga su musulmai, ya zama kunci mai tsanani ya same su. Wasu ma har suka yi ta shakka, anya ko annabin gaskiya ne? Amma Allah sai ya wabbaka musu game da wannan, cewa wa Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Muhammadu bai zama ba face manzo wanda kafin shi manzanni sun shuɗe. Idan ya kasance haka, to shin manzannin da suka wuce a baya, wanda suka mutu ko aka kashe su, mutanen su ridda suka yi a bayan su? Ba su yi ridda ba, wanzuwa suka yi akan wannan addinin.
Shi yasa risalar annabawa wanzazziya ce har bayan mutuwarsu. Biyayya a gare su biyayya ce wadda take wanzazziya har bayan mutuwarsu. Kenan anan sai mu fahimci wato shi dan wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana daga cikin 'yan adam ne. Ina fata an fahimta, yana daga cikin me? Ɗan adam. Shi ma ɗan adam ne. Abubuwan da suke samun 'yan adam, rashin lafiya, mutuwa, yana samunsa. Saɓanin yadda wasu suka ɗauki lamarin suna cewa annabi ba mutum ba ne. Lokaci yayi, idan muka zo darasi mai zuwa za mu tashi daidai wannan gaba. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.